Rikici ya ɓarke a zauren Majalisar Dokokin Jihar Rivers. 'Yan Afirka za su fara zuwa Kenya ba tare da biza ba. Jamus na neman zuba jari cikin harkar iskar gas a Najeriya. MDD ta ce ɗaruruwan majinyata sun maƙale a asibitocin Gaza. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Sabon rikici ya ɓarke a zauren Majalisar Dokokin Jihar Rivers mai arzikin man fetur sakamakon jita-jitar ƙoƙarin tsige gwamnan jihar Sim Fubara. Rikici ya ƙara muni ne tun bayan da wasu 'yan majalisar suka cire shugaban masu rinjaye Edison Ehaya daga kan kujerarsa. A daren ranar Lahadi kuma wasu ɓata gari sun cinnawa ginin Majalisar Dokokin Jihar wuta. Gidan talabijin na Channels ya bayyana cewa magoya bayan gwamna Fubara sun gudanar da zanga-zanga a harabar Majalisar Dokokin don nuna adawa da yunkurin tsige shi. Rahotanni sun nuna cewa an soma takun saƙa ne tsakanin gwamna Fubara da kuma ministan Abuja Nyesom Wike, wanda shine uwa da makarbiya wajen ganin Mr. Fubara ya gaje shi a matsayin gwamnan jihar Rivers. Shugaban Kenya William Ruto ya bayyana shirin kawar da buƙatar samun biza ga dukkan masu ziyara daga Afirka nan da ƙarshen wannan shekarar. Ya jaddada buƙatar kawar da wannan shamaki da ke kawo cikas ga ci gaban nahiyar. Tafiye-tafiye ba tare da biza ba a Afirka sun kasance wani muhimmin buri ga Tarayyar Afirka tsawon shekara 10, tare da takaitaccen ci gaba da aka samu. Da farko ana ganin shi a matsayin wani tsare-tsaren ƙasashen yanki na ƙasashe biyu. Ya zuwa 2022, Seychelles da Gambia da Benin ne kawai suka baiwa dukkan 'yan Afirka damar shiga ƙasarsu ba tare da biza ba, bisa ga rahoton 2022 na goyon bayan Tarayyar Afirka. Sai dai kuma galibin ƙasashen Afirka na samun ci gaba wajen sauƙaƙa hanyoyin shiga ƙasashensu da kuma rage takunkumin da aka sanya wa masu ziyara daga wasu ƙasashen Afirka, kamar yadda wata ƙididdiga ta cibiyar Africa's Visa Offense ta nuna. Ƙasar Kenya ta kasance ta 31 a cikin ƙasashen nahiyar a 54 da ke cikin wannan ƙididdigar ta 2022. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce ƙasarsa na son zuba jari cikin harkar iskar gas a Najeriya da ma'adanai masu muhimmanci, yayin da ya fara ziyarar kwana 2 a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. Wannan mataki dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Jamus ke yi na faɗaɗa harkokin tattalin arzikinta a tsakanin abokan hulɗarta da kuma inganta dangantakar tattalin arziki a yankin Afirka ta Yamma mai arzikin makamashi, da nufin rage dogaro da makamashin Rasha. Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan arzikin man fetur a nahiyar Afirka, kuma ta biyu a matsayin babbar abokiyar cinikayyar Jamus a yankin kudu da hamadar Sahara. Adadin cinikin da ake tsakanin ƙasashen biyu a cikin shekara guda ya kai kimanin dala biliyan 3. Scholz ya kuma buƙaci yin haɗin gwiwa da Najeriya don taimakawa ƙasarsa wajen magance kwararar baƙin haure daga Afirka ta Yamma zuwa Turai. A nasa ɓangaren, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi goyon bayan Jamus wajen tunkarar matsalolin tsaro da haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Shugaban Hukumar Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tom White ya ce ɗaruruwan mutane ne a halin yanzu ke maƙale a asibitocin da ke arewacin Gaza, lamarin da ya sa ba za a iya mayar da su kudancin zirin ba. Wannan dai ya zo daidai bayan Daidai da bayanan likitoci da ƙungiyoyin agaji daban-daban waɗanda suka jaddada ƙalubalen da ke tattare da kwashe marasa lafiya daga asibitoci irin su Quds da ke arewacin Gaza. Isra'ila ta shawarci ƙungiyar agaji ta Crescent da ta Falasɗinawa da ta fice daga asibitin yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a kusa. White ya ƙara da cewa mutane da dama a yankin arewacin Gaza na neman mafaka a makarantun hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da asibitoci. A ziyarar da ya kai daga ɗaya daga cikin asibitocin a wannan makon, ya lura cewa ba za a iya kwashe ɗaruruwan marasa lafiya. Ya kuma yi nuni da cewa jama'a da dama a arewa da ba majinyata ba ne ba sa iya ƙaura saboda rashin sufuri da ababen hawa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya taimaka wajen tace labaran, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu ne lafiya.